Ana kira ne Ahmed Bola Tinubu, ana kuma kira ne Jagaban. Jagaban shine green, white, green, number one haircut of nation. Sannan kuma shine babban ɗan siyasa wanda babu kamar shi a Najeriya. To don saboda haka nan Ahmed
Idan ka ce babban ɗan siyasa, me kake nufi?
Wanda babu wanda ya yi shi in dai magana iya siyasa ne.
Yanzu shi Bola Tinubu ya fi kowa iya siyasa a Najeriya?
In dai ka yarda kai ɗan ƙwallo ne, zaka je ka kalli Raul dan ya iya. To haka ne duk wani ɗan siyasa dole ya ɗaga ma Bola Tinubu in dai wajen siyasa ne. Sunana Murtala Abdullahi Dutsen Ma, cikakken ɗan jam'iyyar APC. Amma a kwanaki akwai wata hira wadda muka yi tare da kai wadda ta tada hazo, wanda 'yan APC ɗin suke ganin wai ni wace gudunmuwa ma na ba da a cikin APC, har suka riƙa ƙalubalanta ta. To rashin sani, duk wanda ya mani wannan abin na yahe mai, saboda shi rashin sani ai yahe dare duhu. Amma dai ni ina da tabbacin cewa duk wani wanda yake yanzu cikin ɗan jam'iyyar APC, tun daga gwamnoni har waɗanda suka gama da kuma na yanzu, a dai yi siyasa da Bola Tinubu. To gaskiyar magana ina ganin mu ne kusan na farko farko, tunda ya gama gwamna daga AD zuwa yanzu mu muna tare da shi, duk candidate ɗin da ya tsaida shi muke zaɓe. To na yi magana.
Yanzu shugaban ƙasa Bola Tinubu ya cika shekara 2 da mulkin Najeriya. Waɗanne nasarori ne kake ganin cewa ya samu?
Nasarori suna nan, yana ba da kuɗaɗe a aiki, sai dai inda ba su ji kan mutane ba su kai. Saboda Ahmed Bola Tinubu ni dai na sani akwai abubuwa wa'anda gare shi, su ma ina neman ƙalubale ga duk wanda ya ji ya iya ya ƙalubalance ni akan wa'annan. Ana kira ne Ahmed Bola Tinubu, ana kuma kira ne Jagaban. Jagaban shine green, white, green, number one haircut of nation. Sannan kuma shine babban ɗan siyasa wanda babu kamar shi a Najeriya. To don saboda haka nan Ahmed
Idan ka ce babban ɗan siyasa, me kake nufi?
Wanda babu wanda ya yi shi in dai magana iya siyasa ne.
Yanzu shi Bola Tinubu ya fi kowa iya siyasa a Najeriya?
In dai ka yarda kai ɗan ƙwallo ne, zaka je ka kalli Raul dan ya iya. To haka ne duk wani ɗan siyasa dole ya ɗaga ma Bola Tinubu in dai wajen siyasa ne. Su manyan sun sani.
To amma yanzu ana magana kamar akwai waɗansu 'yan wata jam'iyya da ke barowa suna dawowa jam'iyyar APC, wasu na ganin ko kuma suna zargin cewa ma kamar kuɗi ake badawa suna dawowa.
To ai dama duk siyasa da kake gani yanzu abin da ta koma kenan. Ai tun da muka zo lokaci ne wanda dama a bamu kuɗi mai zaɓe, to duk irin abubuwa wanda muka gani kuma dole mu yi haƙuri. Amma dai yanzu matasa ta canza zane. A bada kuɗi a yi aiki, in kun ji za ku iya ku taimaki mutane, saboda wallahi akwai kuɗin wanda za a ba da kuma a yi aiki. Don saboda haka nan ko mutum ya ba ku kuɗi idan bai yi aiki ba, to matasa ku tarba shekara ta gaba a kada shi in sha Allahu.
Amma yanzu kai misali ka ce kun daɗe tare da Bola Ahmed Tinubu, ya kake kallon yiwuwar cin zaɓen shi, sake cin zaɓen shi a 2027?
To idan kaga Ahmed Bola Tinubu bai ci zaɓe ba, akwai wani al'amari, kana taka Allah na tashi, akwai mutuwa, ko ba haka ba? Akwai ciwo, sannan kuma akwai wani abubuwa wanda he dai in 'yan arewa sun yi sun kima mutane aiki, amma su mutane in aka yi masa aiki ai za a ci zaɓe. Mutunan nan tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa yin mulki ba wanda ke da kuɗi kamar mulkin Bola Tinubu. Don saboda haka nan kuma yana son 'yan arewa, yana badawa. Gwamnoni na arewa da masu madahun iko, idan za ku taimaka ma mutane kada a faɗi zaɓe, to ku taimaka ku riƙa yi ma mutane aiki.
Yanzu na fahimce ka, kamar shi kana so ka ce Bola Tinubu kamar bai da laihi, akwai laihin gwamnoni kenan.
Kwarai ma kuwa, in akwai mutumin da wanda yake tunanin da an bashi kaza da yayi kaza, ai he hito ya bayani. Duk wanda ke da kwai ko ba dan fatin APC ba ne ba, ana bashi bakin gwalgwado iya yanda ake bashi haƙi ne. Sannan kuma ba za a taɓa comparing ɗin wannan mulkin ba da na Buhari. A hawan Tinubu shekara 2 yanzu aka shiga ta cikin ta uku. Kuɗaɗen da suka hito ba su hito ba shekara 8 na mulkin Buhari da ya gama dukansu gaba ɗaya. Saboda me? Ya zo ne irin kunu ɗin nan ko ya huce tsina na bakinka. Bai ida yadda da 'yan arewacin Najeriya ba, gani ma suke yi yake yi kamar za a yi mashi yanda aka yi ga mulkin Abiola. Amma yanzu tunda ya ce yana zuba kuɗi ne, mu mun sani. Duk wanda bai gani ba, wanda bai yarda ba da magana ta ba, ni ina son ƙalubale. Amma mu aiki ne muke yi tare da Bola Tinubu, shi ya bamu wannan aiki, shi ma yana biɗa shawara gurinmu. Don saboda haka nan kuma ina ba da shawara Kamar yadda aka biɗe ni shawara, to ina ba da shawara ga shi ma Bola Tinubu ya diba kuma ya jajarce. Dan akwai message message ana yi mamu wanda muke zuwa idan mun so, idan kowane ne mutum daga gwamna haɗin majalisa, idan mun ga wani abu wanda bai yi mamu ba, za mu iya rubuta mu yi comment mu tura a office na constitution na Bola Tinubu. A yanzu haka ga message ɗin nan guririn. Sannan ga katina na cikakken jam'iyyar ɗan APC ne ni, wanda yanzu wannan idan za a ce wani wanda ke yin mulki ya hiddo katin shi irin wannan, wallahi dai ya nema ko kuma ya sauko bisa kujerai. To amma mutane, duk wanda ya san ya gaya mani wata magana cewa ni ba siyasa nake ba, ni kan ba takara zan yi ba. Eh, ba takara zan yi ba. Amma dai idan muka ga abu, mu muna da haƙi wanda za mu hito mu yi bayani. Idan kuma kana neman sani gurin mu, to mu ba irin wai wanda ake zuwa ba ne ba a ce a kama mu ba kamar yadda ake kama su Hamdiya. In ka tashi in za ka yi mani, mu tahi Abuja ko mu tahi Bodilan gidan Bola Tinubu. Sannan kuma kwanakin baya da na yi, ni ban nemi komi ba, na koka ne kan asarar da na yi, nike neman a riƙa taimaka mamu idan za a yi auction mu ma a saida mamu. To kuma har yanzu ina nan kan bakana, idan za a yi a saida mamu. Sannan kuma abu na biyu ga Nuhu Ribadu, tunda dai mu shine ya kai mutum daga jam'iyyar ACN. Abu na biyu, idan za ta yi kamar mu wa'anda muka yi makaranta ta Ahmed Bola Tinubu, mun gama digiri, yanzu masters muke yi, to ya kamata nema da Allah amso mana certificate ɗina ma guri ne. Yawwa.
Amma kwanakin baya cikin wancan hirar da muka yi, ka koka cewa kamar ya kamata Bola Tinubu ko kuma wani kusa da shi in zai zo Katsina ko kuma zai zo kusa da inda kake zanne, ya kamata ire-iren ku ya kamata a ce ana gayyata. Dan Bola Tinubu, Seyi Tinubu, ya yi zagaye musamman cikin azumin da ya gabata na shan ruwa da sauransu. Ka an duba wannan gyaran kuma an duba wannan koken da kai?
Har yanzu babu mutumin da ya mana magana, amma dai ni na san magana ta tana bisa hanya, tunda na san shi, na san wanda ke bi ma Bola Tinubu shine Wali Tinubu. To don saboda haka nan mu a cikin APC kuma ba mu da yawa mu a Najeriya ma gaba ɗaya, amma dai za mu iya ba da shawara. Duk wanda yake so ya gani shaida cewa to bincike duk iya yanda za ka yi bincike, ni shirye nake, kuma ina da shaida wadda za na ba da nema don in kare kaina, ko da bani da wani uban gida a arewa. Ina da umarnin gida wa'anda su suka kai ni, su sun san yanda aka yi naje. To don saboda haka nan ina nan kan bakana na cewa Ahmed Bola Tinubu ya taimake mu. Idan zai taimake mu, mu ma muna da mutane. Irin auction wanda ake yi a ba mu mu saya, mu saya muka ce idan muka saya mu ma mu tsaya mu da mutanen mu mu samu abun yi. Saboda gwamnatin da ta gabata mun zo an yi mamu asara lokacin NDSS, kuma ba tare da mun taɓa ma wani kaya ba. To kaga kawai in ba a taimaki irin mu ba, ban san wa'anda za a taimaka ba, in dai ana son fatin ya daure a ci gaba da yi.
Wace irin gudunmawa kake fatan ba shugaba Tinubu a zaɓen 2027?
Gudunmawar da nake ba shugaba Tinubu, ya sanya ido ga mutane wa'anda duk ya gani ba su yin aiki, to idan har ya ji haka nan to ya ɗauki mataki. Kamar yadda ya sanya mu muna diddiba mashi, to ya riƙa ci gaba da irin wa'annan abubuwan, muna dibawa muna kawo mashi ayyuka. Sannan kuma ina son in yi magana guda ɗaya. Na ji akwai mutane wa'anda kamar daga yankin Kano wa'anda an yabe su mutanen kirki ne, kamar irin su Barau Maliya, su Kawu Sumaila. To amma akwai wa'anda sun shigo daga baya, duk wani program da ake yi ina ji su, ni ban san wace mazaɓa suke wakilta ba, amma dai ni na riƙe na ji an ce ko 'yan gwiwa da 'yan kwashe. To da Allah dan Annabi idan za su gyara su gyara, saboda mu muna da ikon da za mu tura idan mutum ya yi laihi. To ka gani da a ce an yi irin wannan ba a sanar da kai ba, gwamma a gaya maka idan kana da ikon gyara ka gyara. Sannan ina gaya ma matasa, duk wanda bai yi maku aiki ba, to dan Allah dan Annabi ku dage ku kada shi. Amma Ahmed Bola Tinubu ya ba da kuɗi wanda za a yi ma 'yan Najeriya aiki, musamman arewacin Najeriya. To amma mutane da yake ka gani su wasu gwamnoni da 'yan majalisu ba su yin aikin, sai su ɗauki kuɗin. To kaga irin haka nan idan aka ce mu za a riga a cuta, Lega ta hi Abuja ba ma a gamawa. To shi kuma ka gani Bola Tinubu dama ya riƙe Lega shekara da shekaru. Yawwa, yanzu ne kawai ke yin shugaban ƙasa. To don saboda haka nan idan wannan mutumin a siyasa, wallahi babu abin da zai iya yi ma mutane, babu abin da zai iya yi ma 'yan bai abin da ba zai iya yi ma 'yan Najeriya ba. In dai shugabanninmu za su jajirce su taimake mu, to arewacin Najeriya insha Allah za ta harhaɗu.
DW Hausa Hausa Hausa.